Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Don yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labarin namu na yau za ku ji cewa yadda matayen sojoji suka gudanar da wata addu'a wacce suka yi wa mazajen nasu domin samun nasara ga maƙiyarsu. Ta ce sun fito don su yi wannan addu'o'i ne ga mazajensu da iyayensu da ƙannensu, domin a cewarta babu wani gida wanda zai kasance babu wani soja ko ba su da wani ɗan uwa soja. Wannan ya sa take kira ga 'yan uwa mata su fito wajen gudanar da irin wannan addu'o'i a gidaje ne, a ɗakuna ne, a ko'ina ne ka samu kanka, ka yi ma sojojinsu addu'a wurin samun nasara domin kare ƙasa, domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ta ci gaba da cewa suna gode ma al'umma na addu'o'in da suke yi, kuma tana gode ma manyansu wanda suke gudanar da saukan Alƙur'ani duk bayan wata ɗaya domin samun nasara ga sojojin na ƙasarsu. Ta ce wannan yaƙi ne da ya kama kowa da kowa, ba su kaɗai 'yan ƙungiyar matan sojoji ba, wannan ba nasu ba ne su kaɗai, domin kuwa ƙasar tasu ta Nijar ce aka sanyo ta a gaba. Don haka ya kamata al'umma su dage wurin yin addu'o'i, Allah ya kama musu lamarin, ya shiga lamarin nasu. Ta yi wa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma Firaminista Ali Lamine Zeine da dai sauran manyan ƙasan, tana yi musu jinjina, Allah ya kama musu, Allah ya yi musu riƙo na da hannunsu, ya sanya su a hanya mai kyau. Bayan haka sun gudanar da addu'o'i ga sojoji wadda Allah ya yi musu rasuwa a yayin gudanar da ayyukansu da kuma iyalansu na sojojin da suka samu mutuwa a.